Ita ce dai ta kashe aurenta a can, ta ce uwar miji ta gallabe ta, ba matsala ba ce? Sai ta shiga wani gidan, sai ta samu uwar miji kamar ta goya ta, amma uban miji ya gallabe ta. Ta magance wacce matsala ko bata magance ba? Amma ta gamu da wata ko bata gamu da wata ba? Sai ta ce ita ba za ta yadda ba, nan ma uban miji ya dame ta, sai ta fita. Tana zuwa sai ta auri mai duka, amma uban miji da uwar miji haba haba kamar su goya ta. Yan nan yar arziki sai sun fita ya kama ta ya kila. Sai ta ce ita bai ta yadda fita za ta yi, miji yana dukanta. Yanzu ki irga matsaloli nawa suka hana ta zama. Uku. Can matsalar uwan miji, nan matsalar uban miji, nan matsalar mijin kansa. Sai ta ce ita bata yadda ba, aure za ta yi. Tana aure sai ta aure mai 'ya'ya 'yan mata, sai 'ya'yansa suka hana ta zama. Ta yi kwalliya su ke ce ta dariya su ce bata ma iya kwalliya ba kamar aljana. Sai ta mata iya shege kala-kala. Yanzu ba matsala ba ce? Yanzu dan Allah in ta daka ta matsala, aure nawa za ta yi? Don haka ku kiyaye, dole ne idan ana so a zauna lafiya a gidan aure, to sai an sa a rai cewa ita fa matsala a zamantakewa aure wani abu ne da dole ne ba makawa. Idan kin kubuce daga wacce, in kin je wani gidan matsalarsa daban, wani gidan matsalarsa daban. Don haka abin da ya kamata yanzu, waccan tun matsalar farko, wace matsala ce ta da ita? Ba ta uwan miji ba, amma kin ga uban miji na santa, ba shi da 'ya'yan da za su hana ta zama aure. Haka ne? Matsala ce ta uwan miji, kamata ya ta tunanin ya za ta fita daga wannan matsalar, ba shi ne fa alkhairi ba? Akwai wata da za a aure ta, uwarsa na da rai. Kun san akwai wani yare da 'yan mata suke amfani da shi, kila ku manya ba su gaya muku ba. Idan saurayin da yake son yarinya uwarsa ta mutu, barka suke mata, wallahi kin huta, ba hawan jini ba ulsa. Uwar miji uwar kwarzaba, ulsa suke kiranta. A lokacin da ta zo sai ta je gurin likita ya bata magani kafin ta shigo gidan auren ta mutu, ko bayan ta zo ta rinka sa mata ta ci ta mutu, saboda ta huta da ita. Ta yi rashin sa'a, uwar mijin na raye, ita a gurin ta rashin sa'a ne. Lokacin da ta je gurin likita sai ya mata dabara, sai ya bata abubuwa vitamin C haka wanda za su ƙara wa tsohuwa kuzari. Ai in bai bata ba, wani gun za ta je za ta gamu da wani mara imanin da zai bata. Aka zo aka yi aure, tana murna ta zo da kayan kawar da tsohuwa, amma sai ya sa mata sharadi, in kina so yi aiki maganin sai ana haɗawa abinci mai kyau ake so, so samu abincinta ya bambanta ma da na gidan. Ana buƙatar mai maiko, ana buƙatar irin su nama, ana buƙatar irin su ƙwai, abubuwa masu kyau. Ta ce an gama, wannan mai sauƙi ne likita. Ta je ta ringa haɗawa tsohuwa abinci, ta keɓance ta tana kiwata ta, irin ɗan hawaye nan na tsofaffi, ido ya kafe kaf. Eh, ɗan tamoji tamojin nan gaba ɗaya ya baje jiki likwi-likwi, ɗan tari kiful-kiful sai tari ya tsaya. Uwar gida ta samu lafiya, ta ji daɗi. Ai kuwa sai yabo ga yarinya, kai wannan yarinya yar albarka, samun yarinya a wannan zamanin irin wance ai ba duk kai ba, iyayenta ma ta mori iyaye, kaza kaza kaza. Shi kuma ganin yadda take kula da babarsa sai ƙara santa, ita ma uwar ta ƙara son yarinya. To amma kun san namiji, wata ran ana tafiya sai ya ce zai aure, zai mata me?
Tsohuwar nan ita kuma ganin yadda yarinyar nan take kula da ita sai ta ce ba dai da raina ba, ba dai da raina ba, sai ka bari sai na mutu. Wannan yarinyar za ka wakil shi ina nan, kai fita daga ido na in rufe. Ya matsa ya matsa, ita ma ta matsa, sai ya bar zancen. Sai can wani lokaci ya ƙara taso da magana, ta ce ina kan bakana. Ƙarshe ita kuma yarinya tana irga kwanakin mutuwa suna karatowa. Yanzu gashi ta tabbatar tsohuwa ita ce shamaki tsakaninta da kishiya. Yanzu sunan mutuwar tsohuwa kishiya salamu alaikum. Da haka yanzu hankali ya tashi, ya za a yi? Sai ta ƙara garzaya gurin likita. Na shiga uku, ta kece da kuka. Ya ce an mutum ne? Ta ce ai gwara mutuwar ma ta fi sauƙi likita. Yanzu na fahimci tsohuwan nan ba wadda take so kamata mijin nan yunkuri yake zai ƙara aure, ita ce kaɗai ta hana shi. Na yi imanin in ba sa a maran da ta mutu kishiyar nan za ta shigo. Da haka ni yanzu na fasa mutuwar nan likita, yanzu ya za a janye? Kun ji fa tunani irin na mace. Duk da jiya an zuga ku an ce kun fi maza, kun fi maza, to ta nan ɓangaren akwai wani malami da yake cewa akwai wani ciwon hauka da yake damun mace, kamata a kai su asibitin mahaukata a duba kwakwalwarsu. Ya ce za ka ga mace ta tara 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar a gida, da an yi yunƙurin za a yi mata kishiya sai ta ce ai wallahi ba zan sai an ga wannan bashin ran ba, ni wannan ba da ni ba, ni a ban takardata. Me ta gujewa? Me ta gujewa? Kishiya. Mai 'ya'ya biyar, shida, bakwai ta yi gudun kishiya. Kina tunanin saurayi zai aure ta? Waye zai aure ta? Mai kishiya. Da haka yanzu kuma can ita ce a gaba, ita ce uwar gida, yanzu kuma ita ce mai bi, ta zama amarya. Dan Allah wannan ba rashin hankali ba ne? Amma kun san haka kuwa? Kun gane haka? Da haka ku sa a ranku babu gidan auren da ba matsala. Kun kiyaye wannan ka'idar? In kika ce wai za ki gudun matsala daga gidan aurenki, to lokacin kika fada matsala. Matsala aure in an shiga ba a taɓa fita har abada. Ku sa a ranku wannan. Tsakaninki da matsala kan ai miki aure. Yanzu kun ga 'yan matan nan marasa aure, to su ne kawai ba su da matsala. Matsalar su kawai wanke-wanken gida da share-share da sauransu. Amma daga lokacin da kika sa kafa kika shiga gidan aure, to wallahi kin shiga cikin matsala. Yunkurin ki na ki fita daga matsala shi zai ƙara sa ki kuma cikin matsalar da ta fita baya yawa. Me ake buƙata kenan? Ban ji ba. Haƙuri. Dabara ta biyu da ya kamata ku riƙe a ranku za ta taimaka muku zaman lafiya a gida. Ku sani cewa wajibi ne a yi cikakken bincike kuma a haɗa isassun bayanai akan matsalolin da mutum yake fuskanta. Kun ji abin da na ce? Kun ji abin da na ce? Wajibi ne a haɗa hankali mu ɗaya a yi cikakken bincike kafin ɗaukar mataki. Idan mace ta lura da wannan, ta kiyaye wannan, to zama aurenta zai zauna lafiya. Ina misali, ke ce kina zaune sai aka ce la wance na ga mijinki a layin sulantana, na gan shi da Baraka, ban san ko a yi haƙuri ina kama sunan wacce ya dace da nata ba dan wannan ba ne, kawai misali ne. Na ganta la'alla ko neman auren ta ke yi. Yanzu me aka bata? Me aka bata? Wace ce ta bata labarin? Mutum ɗaya ce. Na kuma tana ina? Ta yi tafiyarta. Amma sai ta ringa cika tana batsewa, sai ta ringa kumbura tana sacewa, sai ta ringa bari ya zo gidan. Neman auren ma yar kunkuma ce, yar munafunci ne. Ita ce ta gaya masa. Me ya kamata ta yi? Me ya kamata ta yi? Ta haɗa bayanai, ta yi bincike. Amma yana dawowa da Allah a kai wa wanka, a kira wance ta kai ma. Wace ce wancan nan wacce aka ce ya je neman aurenta? Wacce damanta kenan. In ina da rana Za ka gani wacce da kake son ta zo ta yi ka aure ta, kira ta ta haɗa ma ruwan wanka. Na'am, ta malam Bahaushe, kamar yadda dokta yake faɗa koyaushe, akwai wani malami cikin hikimominsa yake cewa idan mai mace ɗaya ya mutu, mai mata ɗaya ku yi haƙuri. Ya ce idan mai mace ɗaya ya mutu, ka a yi gaggawar binne shi. Ana ji? Ya ce ƙila takaici ne ya sumar da shi, ba mutuwa ya ba. Ya ce mai mace ɗaya ce, mai mace ɗaya ne zai zo ruwa na kan murhu, ruwan zafi ya ɗiba, sai ta ce ruwan yana kan murhu, in ka ɗiba ka zuba mun wani. Ma'ana shi ba haɗa masa ruwan za a yi ba, kuma wannan ma da zai ɗiba da kansa ya haɗa sai ya rama, sai ya ebo a tukunya ya zuba mata. Na ko ina abinci na yana kicin, ko matsala a haɗa mutum da yara. Jiya an tattauna kan ɗabi'un mace. Wanda ya halicce ku